Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata. Kashi na 25 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ba da wani dogon lokaci ba bai sa ranar auren Yusuf da Ummi sakamakon ƙaunar da ta sarƙe a tsakaninsu. Iyaye suka zo nema mishi auren, ni kuma na haɗa mishi lefe na gani na faɗa. Mun sha biki, ni dai saboda zirga-zirga bana Abuja, bana Malumfashi, bana Kaduna inda ya ajiye ta. Flat house ya kama mai kyau a unguwar Dosa kafin ya kammala ginin filin da ya saya. Sai da na kwanta bayan biki ne jinyar gajiya. Kammala bikin da sati 2 na gama shiri na tsaf cikin ƙananan kaya, riga da siket da English wear. Ɓangaren mai gidan zani don yana gari ya zo weekend. Na zo dab da shiga wurin nashi na tsinkayi muryar shi. Da shi da wani da ban gane ko waye ba, sai na ɗan dakata jin magana wadda ake yi. To yanzu dai ita ta ce duk wannan magana a batta. Idan ta ce ka aure ta ne, to ka dawo ku ci gaba da soyayya ku, don ba za ta iya jure rashin ka ba. Sosai take son ka, baka ga yanda ta shiga tashin hankali ba. Ni idan ta kira waya ta har rasa yanda zan ce da ita nake yi. Ni ne kai Allah na tuba na samu wannan garabasar, ai kwantar da kaina zan yi in ci duniya ta da tsinke. Murya Ahmad na ji ya amshe maganar, kai mutumi na, daga na samu Allah ya tsamo ni, ai ba zan yi gangancin komawa ba. Dama ni na san ba wani abu ke fusgata zuwa ga Yasmin ba. Sai sha'awarta, ka san tana da manyan abubuwa, ni kuma ba abin da ke ɗaukar hankali na a wurin mace irin su. Dariya abokin yayi, shi kuma ya ci gaba. Allah ya taimake ni na dawo daga rakiyar shedan. Matata ta ishe ni, dama bata rasa komai ba. Kuma sosai nake santa don ban taɓa son wata mace ba kamar yadda nake santa. Abokin ya amshe, ka dai duba lamarin yarinyar. Ta shiga wani hali saboda rashin ka, ko ka san ta dawo garin nan ta baro asibitin ta saboda ta ji an ce ka ajiye aikin ka dan ka kammala naka asibitin. Faduwar gaba na samu jin maganar shi, amma sai na ƙara fakewa in ji amsar da Ahmad zai bayar. Ko zan buƙaci ƙara aure, bana jin zan yi auren ta. Dan yara ne waɗanda iyayensu suka ba su lasisin lalacewa da sunan gata, ballantana na gaya maka matata ta ishe ni. Barin wurin na yi don yanda na ji gabana yana harbawa. Na koma wurina cike da tunanin waye kuma wannan mai ɗaurewa ɓarna gindi. Wannan ai ba abokin ƙwarai ba ne. Daga labule ne ina hangen harabar gidan, kallo ɗaya ne wa bakon nashi na gane shi. Wanda ake ƙoƙarin buɗe motar shi, Ahmad na bayan shi, wani ɗan manyan ƙasa ne, idanuwan shi kawai ka kalla zaka san ba ƙaramin ɗan duniya ba ne. Sunan shi Jibrin, yakan zo wurin Ahmad jefi jefi. Na lumshe idanuwa na ina taima mijina da Allah ya kare shi daga faɗa halaka da sharrin mugayen abokai da kuma faɗawa sabo kowane iri ne. Tattausan hannun shi da na ji kan wuya na yasa na buɗe idanuwa na ina kallon shi. Kwalliya aka yi min haka shine ba zuwan gani ba, na ga kana da bako ne. Kofi na miƙa mishi don dama shi na je kai mishi, na saurari zancen su. Yana sha muna ai hira, da ya kammala ya miƙe. Sanya mayafinki ki ɗauko Mina sai ki same ni a mota. Kallon shi ne, ina za mu? Ki dai yanda na ce. Wajen baba na je na ɗauko ta, a shirye take ko da yaushe yarinyar. Kamanninta da mahaifinta ƙara bayyana suke. Jiniyo dai tuni momi ta karɓe abinta. Kama hannunta ne zuwa wurin motar wanda bai daɗe da shigo da ita ba. Samfurin Anaconda, baƙa wuluk. Muna tafe ina ƙara tuna mishi haihuwar Husna. Yaushe za mu tafi? Don Kausar ta ce min za ta je. Ta wutsiyar ido ya dube ni, ko ranar suna ai sai ku tafi ko? Maraice mishi ne. Ya haƙuri likita na ce, amma kin san ba zai yiwu ki tafi ki bar ni ba. Daga kaina ne. Mun daɗe shiru kamar ba zai magana ba, sai ya ce ki shirya ana gobe suna sai ku tafi. Ni ma ranar zan wuce. In haɗo nawa nawa in dawo ga baki ɗaya. Na ce na gode. Fakin ya haraba asibitin wanda na ga an sa sunan Mina Hospital. Rabona da zuwa wurin tun ginin bai yi nisa ba, muka zo tare da shi. Cikin matuƙar girmamawa aka tarbe mu, sai zagaya muke ko'ina cikin asibitin. Komai yayi wurin yayi kai ƙwarai. Da gani ba tambaya ka san an narka miliyoyin kuɗi. Ba abin da ya fi burge ni irin ƙayataccen masallacin da aka tamfatsa a harabar asibitin. Ne mishi addu'ar fatan alheri sannan muka bar wurin. Mun tsaya wurin shan askirim ya saya Ya saya mana muka yo gida. Muna zaune a falo na muna magana akan asibitin, aka ƙwanƙwasa, na bada izinin shigowa. Rufaida ce, da ganin yanayinta hankalinta baya kanta. Kan kafet ta zube. Ahmad na faɗin, "Lafiya?" Ta ce mijinta ne yo mata auren wulaƙanci da cin mutunci, ko gaya mata bai yi ba. Miƙewa ne zan ba musu wurin da na ga kamar sirrinsu ne. Ahmad ya ce, "Ke, ina za ki je? Koma ki zauna." Nan na koma na zauna. Ta ci gaba tana fyace majina, kamar ni kawai ya rasa wa zai auro min sayar aiki na. Bai ko gaya min ba, sai dai ganin an kawo ta nai. Faduwar gaba na ji ta same ni jin abin da ta ce, wai wulakanci yar aikinta ya auro mata. Yanzu ya sa gini kusa da ɓangare na, wai idan ya kammala gini sai ta koma. Na baro gidan na je gidan Abba, ya ki goya min baya. Wayan koma gida zai hana mijina aure ne? Na ce ni ba auren ya fi damuna ba, ya rasa wa zai aura sai yar aiki na. Da na baro gidan, gidan Yaya Kabir na nufa. Anta Aisha ba ta nan sai amarya, ina tunanin ita ta hana shi ya saurare ni. Shi ma ban samu goyon bayansa ba. Kwana 3 yau shine na taho nan. Ahmad da ya tagumi tun soma magana ta ya ce, "To ke Rufaida, ya za a yi ma'ana mijinki aure? Magana ta gaskiya, ki koma ɗakin ki ki yi haƙuri. Yanzu ma shin ina yaran naki?" Ta ce na baro musu abin shi. Ya ce, "In kin bar mata mijin sai kuma ki haɗa har 'ya'yanki, ribar me kika ci to?" Ta ce ni dai in zauna da yar aiki na gara auren ya mutu. Ya saurin cewa, "Subhanallahi, ba na son hauka. Ku je ciki su haina. Ta yi wanka ki bata kaya ta sauya, sai ta samu ta ci abinci, zan ga mijin nata." Na miƙe tana biye da ni har bedroom ɗina, ta shiga wanka, na ciro mata kaya sannan na fita. An ɗan jima na dawo na samu ta saka kaya ta yi tagumi. Na ce, "Baki yi kwalliya ba?" Ta ce, "Barni da kwalliyar nan, har na manta rabon da in yi ta." Nan dai na ta bata baki har ta ɗan sauko sama sama muka fito, ina tausarta har na samu ta ci abinci, ta koma ta kwanta rigingine inda take kallon silin. Da muka zo kwanciya a bedroom ɗaya, na ce ta kwanta, na bata sabuwar rigar bacci. Kwanciya ce tana kallo na ina kwalliyar tafiya wajen mijina. Na gama ne mata sai da safe, na ja mata ƙofar na wuce wajen mijina. Wasa wasa sai da Rufaida ta shafe sati 2 a gidana. Dan har sai da na je sunan Husna na dawo sannan mijinta ya amince zai sake ma amaryar shi wani gidan cikin gidajensa, ita kuma ta koma gidanta. Ni yasa na raka ta, tana ta min godiya. Na dawo gida ina ta tunanin al'amari. Wato gaskiya Hausa da suke cewa abin da ya baka tsoro wata ran shi zai baka tausayi. Yau Rufaida da ke ganin ni ɗin ban cancanci zama matar yayansu ba, saboda ni ba yar kowa ba ce, an wayi gari yau mijinta ya auro mai aikinta, sun zama daidai a wajen shi. Haka nake ta saka zance a zuciyata, tun daga nan muka kulle da ita. Wani yammaci zaune nake a ƙayataccen falon innarmu wanda na ƙayata mata shi bayan na gyara gidan gabaki ɗaya. Dan ta ki komawa gidan da na gina mata. Na sa an buɗe ɗakunan nata, an kuma yi mata kicin da banɗaki tunda gidan yana da wadataccen fili. Hira muke da innarmu, ban daɗe da isowa ba daga Katsina. Maman Isan Rabi ta aurar da ‘yarta. Ɗan da na haifa namiji Abdulrahman yana ta koyon tafiya a tsakar gidan. Yaya ta Zinatu ce ta sallama ta shigo, sai da muka gaisa. Ta yi min godiya alherin da na aika mata da shi na kayan abinci da kuɗaɗen cefane. Na ce mata ba komai. Shekaru 2 kenan da aka cafke mijinta bisa kama shi da aka yi ya shigo da haramtattun ƙwayoyi. Komai nasa an karɓe. ‘Yar uwarta da ya kamata ta taimaka mata ita ma yanzu sai a hankali. A kullum na dubi matsayin da take a da da kuma yanzu sai ta ban tausayi. Ga 'ya'yanta ba su san wahala ba. Nakan ƙara girmama girman Ubangiji. Dama a cikin sunayensa ya faɗa. Ya girmama wanda yake so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kuma ƙasƙantar da wanda ya so. Salma ce ta fito, kyakkyawar budurwa wadda da zarar na dube ta bana iya hana kaina murmushi. Bana gajiya da kashe mata kuɗaɗe, ina ƙara fiddo ta. Wani abokin Farhan ke neman aurenta. Mun gama hirarmu muka kamo hanya. Sakon Ahmad ne ya shigo yana bayyana min irin matuƙar kewata da yi na kwanakin nan da bana nan, tare da bayyana zallar son da yake yi. Murmushi ne ido na na limshe nake gode ma Allah bisa bani miji irin wanda ya bani, mai sauna da ƙaunata da kuma tattalin farin ciki na. To masu sauraro, Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Canjin Bazata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, kuskuren da muka kuma Allah ya yafe mana. Ni ce taku kamar kullum, Mama Halim, nake muku fatan alkhairi.